Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu sake saduwa sabon shirin na Shahara Talk Show. Yau za mu ci gaba da kashi na biyu na firar da muke da Akramakallah ya shiga Musa ba ya zama kuma doctor, so aka Doctor Musa ba kuma again. To Malam Musa, bismillah.
Ai mutane wani lokacin idan wani ya maka wani abu za ka sha mamaki. Akwai wata rana taho daga ina kawo, Allah jikan Gabiya.
Amin, amin.
Allah jikan Gabiya. Na je gidan Gabiya a kawo, muna fira haka ina zaune sai aka kira ni a nan office. Akwai makullin mota tana makullin na jikina, to za a fita. Sai aka kira da Allah in zo mota, na ce a ga makullin na ai. Sai na ɗauko, da yake na tafi da mashin. Sai na ɗauko ti daga kawo, na ɗauko mashin a guje haka ina tafiya. Daidai kafin NDA bus stop, wani mai mota kawai na gama sai da ke hannuna.
Subhanallah.
Mutanen da ke gefen nan kowa ihu ya dinga yi kan mashin ɗin, kasan zai irin ɗin naka.
Zai take zai Lose control haka, eh.
Allah ya taimaka, ni ma na sadakar, Allah ya taimaka ban faɗi ba. Muka yi wani rere rere muka yi gefe. Aminu muna gefe na yi fakin mashin. Sai shi ma ya fakin. In ka ga shi irin dogayen mutane dan haka da shi dan ɗil. Ma dogo ake ce masa ai. Kawai mutumin nan haka nake kallon shi ba a ƙasa haka nake kallon shi ina tsaye. Wai kawai sai ya ce wani wai yana zuwa, daga zuwa yana tsayawa. Kawai sai dinga zindima mu ashar, wai ban gani ne. Kowa ya dinga mamaki a wurin. Ana malam kai ba ga abin da kai mashi ba. Na tsaya ni ma ina mamaki. Yana cikin zagi na. Ni fa ina kallon shi yanda kaga haka. Ni ne haka ina dan banda na baka labarin mu da wani mutum.
Yawwa, eh. Kai ka ganka, eh, kai ganka kai dan ƙarami abu nan.
Na baka A kan shi.
A kan to wannan kuma irin
To wani irin wannan. Ni kuma ashe ina da ni ma ashe akwai na ƙasa da ni. Sai na gan shi ni ne haka shin wadan haka. Haka nake kallon shi. Na kalli mutumin na haka. Zagi na ke sai ya ɗaga ruwa kake zagi na. Ka san Allah haka zama shi akan irin kum ya ƙasa. Kawai da ya tsalla kawai ci ƙwallon rigata. Tsalla fa ya riƙe mu wuyan riga haka. Kowa yana ta mamaki, ni ina ta kallon ikon Allah.
Kuma sannan kuma ba wanda aka yi wa ɓanna ai kuma.
Ni gashi ya bugan mun hannu nan wurin ga fargaba ga waye.
Shi ne yake magana shi kuma ba wai an mishi ɓanna ba bantana a ce.
Ba abin da aka yi mashi. Ka san ni waye dan ka saka san ka san ni waye. Ina ta kallon ikon Allah. Ya tsalle riƙon wuyan riga har da ɗage. Ya riƙe mu wuyan riga gam. Sai yana gama riƙe mu wuyan riga. Ina ta kallon shi kawai tofa mu a fuska.
A'a. Subhanallah.
Ka san ƙarshen ƙasƙanci da wulaƙanci kenan a tufa maka miyau a fuska.
Wulaƙanci
Ina da sabon hankici na ciro na share na shashare na yadda. Ka san ko ni waye? Jama'a suka ce kowa niki magana. Ina kallon shi. Roƙon da nake ma Allah ni ma kan raina ya ɓaci ai ba daidai ba. Saboda in na same shi ne mai cikis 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 guda uku za a yi ba daidai ba. Kar ka yadda kai faɗa ranka ɓaci.
Gaskiya.
Kai ƙoƙari ka danna zuciyarka. Yadda aka gama shikenan wai kuma ya kalle ni, ka ci sa'a, sai ya sake ni na kaka rigar shi, ka ci sa'a, ya tafi yana faɗi ya buɗe motar ya shiga, sai na je cakun wuce dawo da shi. Wallahi yadda ka san na jawo takarda haka na jawo shi na dawo da shi. Ina za ka tafi? Ai tun da tambaya na kake na san ko kai waye, sai ka gaya mun ko kai waye. Kawai abin da so sani kenan. A fa kaman wasa na riƙe shi gam.
Sai ya faɗi ko shi waye.
Sai ya gaya mun ko shi waye. Nan aka taru, wani mutum babban mutum zai tsaya ya ce me ya faru? Ya san shi. A Alhaji wane me ya faru? A wannan ne ya riƙe ni kaza kaza kaza, sai yana so ya ba haƙuri. Kafin yi magana sai ni ba shi labarin abin da ya faru. Sai ce amma kai baka har baka canza halinka ba. Sai baka da mutunci, kai ɗauki wani mutum ya tafi ba shi wuri. Na ce ni ba wani abu fa. Ni in ya gaya mun ko shi waye zan sake shi ni ma kama gaba. Ni ban san ko shi waye ba. Ya bige ni, ya zage ni, ya cakume ni, Ya tofa miyau a fuska, duka mene mashi.
Ya tofa maka miyau.
Amma duk wannan bai dame ni ba. Na san ko shi waye. Yi mun bayani. Ya kasa bayani. Ko kuma ya dawo, to shi kenan dai ka yi haƙuri kuma ya wuce. Na ce ai ba haƙuri nake nema ba ni yanzu.
Yawwa.
Bayanin kanka za ka yi mun. Ka san wurin bayanin kai akwai matsala.
Eh, sai da ka ga ba kuma kowa
Eh, bari ba ku wani labari. Wani mai tura baro ne a lokacin nan. Me ya haɗa su ne ko faɗa ma wani ɗan sanda yi, sai aka bige shi sai ya faɗi ƙasa. Da ya faɗi ƙasa sai 'yan sanda suka zo. Yana ƙasa irin ya bige wancan wancan ya faɗi aka an yi haɗari ne haka.
Sai yana ƙasa irin yadda abin daga dara yana kai waye kai, sai yana cewa ko raba nake, raba nake, ko raba nake, yake cewa ko da abin da yake faɗa irin kamar abin yayi daidai da wani mukami na jami'an tsaro yake faɗa irin sunan. Sai ka faɗa sai ka zaga da me yake nufi. Irin da ya faɗa matsayin, na manta kalmar da ya faɗa amma ta yi daidai da wani mukami a aikin tsaro. Shikenan sai dan sandan ya kalle shi haka, gashi a ƙasa. Me kace? To amma da yake abu akwai yaran mu, akwai dan sakwatacce a cikin da yake faɗa, wane nake. Shikenan sai shi aka gane, sai wani ce kai sunan shi yake gaya muku. Aka ce to taso, aka jefa shi a mota aka tafi da shi. Abin yadda yake faɗan abin zaka ɗauka wani mukami ne. Akwai mai gidana, Alhaji Salisu Abubakar, mun yi aiki da shi ina aiki a gidan TV na jihar Kaduna. Ina KSMC amma muna ɓangaren TV, na gaya maka muna Capital TV. To shine controller programs mu. Ka gane? So za ga bakin office ɗin shi ma ka rubuta CP. CP. To ko a katin shi haka za ga ya sa CP Salisu Abubakar. Ka fahimta? Haka yake cikin ID card ɗin shi. To wata rana ba mu labari ya tafi kuma mota, za ga mota da yake hawa irin ba kowa da kowa ke da irin ta ba. Irin motoci za ga su irin ɗaiɗaiku. To ya kama hanya, jami'an tsaro su tsaye shi a hanya, yana fitowa gashi za ga shi da gashin baki yayi zanzaro. Ka gane? Gashi ba wai mai jiki ba ne shi, za ga shi dai haka. Kai da kan shi ka san jami'in tsaro ne. Yana zaune cikin point aka tsaye da shi. Irin yadda ya taho ana tsaye da mutane kiɓa haka ya shiga. Sai jami'an tsaro suka tsaye da shi. Sai aka ce mashi da Allah ya ɗan gabatar da kanshi. Sai ya kalle su haka. Ya ce I'm CP Salisu Abubakar. Ha ba ce can aka wannan aka bashi compliment na gaya maka kowa ya sara mai. So daga nan ya ce gaban shi ba ma ya daure. Kuma CP in ya ɗauko ya baka za ga an sa CP Salisu Abubakar, amma CP ɗin ƙasa an sa controller programs. Ka gane? CP. To irin wannan gabatarwan, wurin gabatar da ke aka samu irin wannan. Wannan jin matsayin saboda ya san matsayin wannan CP ɗin babban mukami ne, zai girmama ko da ba ya tsaya yayi.
Kamar da yan fim sun dawo da dare aka ga abin da DOP sai aka DPO ake nufi, director of abin da photography.
Za ga sa DOP.
DOP.
Eh, sai da kamar DPO ne. So kaga irin wannan yana faruwa. To aka jefa shi a mota aka tafi da shi. Soja ce yake, soja nake. A shi ake siraja nake. Sai yana baka soja nake. Eh, soja nake. Ha, sai aka ce soja ne, sai su yan sanda suka kalle shi, soja kai me waye kai? Soja nake. Sai wani ce kai siraja yake ba siraja yake. Sirajo. Ka fahimta? So ire-iren wannan gabatarwan wani ce kai haifar da wani zai shi wani kamar na gaya maka yana girmama
abin nan mukami,
wannan mukamin da ya ji ko kuma aikin da ya ji. So ire-iren wa'annan abubuwan za ga idan ya taso mutane lokacin suna yin abin da ba daidai ba. Misali wannan ya cakume ni, ka ci kwalata, ka ce wai kai waye? Kai ba kowa ba ne.
Mutum dai har cikin dai misali mutum ya abin abin za ka tambaye shi shugaban kasa ne shi? Farko babu shi. A cikin 'yan majalisu shi wane ne?
Wane ne kai?
In aka tsallake abin nan gwamnoni fa?
Kai ba kowa ba ne.
Ka gani? Kai amma ba shi ma ga baki da fa ko ma wane dai kamar yadda na juniya faɗa yin shi aka yi dai ko ma dai wane Ba shi ya kan shi ba.
Halitta ka aka yi. Daga mani aka halice ka.
To kai waye ma tukuna ma? Ko da ce kai ne abin nan shugaban ƙasar Amerika na gabaki ɗaya, kai waye?
Kuma ka ci mutuncin mutum. So irin wannan abubuwan mutane sukan ɗauki wannan damar, mutum ka ja ce maka ai ni kaza kaza, ai ni kaza kaza. To wallahi na gaya maka haka haka ogan ya dinga yi. Da an ce mashi ni ne wani. Ana faɗan wani ɗin nan sai ga nan abun nan kuma ka kalle shi ɗin zaka cewa ka sa akwai jami'an tsaro da na san su, ina nan tare da su, mutanen kirki, wallahi ba su ka san ma ga aikin da suke yi.
Sosai.
Ba za ka taɓa sani ba.
Ka na baka labarin wani babban soja ai. Wanda yake shi yana tare da orderly ɗin shi. Ka gani? Shi orderly ne yake bani labarin, da yake na ga mai gidan mutumin kirkin shi ne, a cikin kirkin nashi da yake faɗa. Sai yake bada labarin wani abu ma da ya faru da su ranar nan. Shi ta ne orderly shi yake tuƙa shi. Ka gani? To a ranar ba ma shi yake tuƙa shi ba, shi yana abin nan gefe haka. Ka sani mutum bai da girma haka, za ga wani lokaci shi dai kawai ne ya kasance yana dai taya shi, yana yi mishi rakiya ne dai kawai. To kawai sai za shiga wani junction haka da sauransu, sai wani ɗan taxi haka ya musu ɗan abin da bai kamata ba. A'a, sun je za su mishi magana, Sai shi wani ɗan taxi ɗin sai kalli ogan nashi a gaban shi. Sai ce, "Are you stupid?" A'a. Soja abu ya bashi mamaki, amma shi wannan babban sai bai mu abu nan ba. Sai shi wannan kawai ya fito ya samu ɗan taxi ne ya kwashe da mari. Ya zai zagi mai gidan shi a gaban shi? Ka gani? Mai gidan ka san yana fitowa me sai ya samu orderly nashi shi ma ya kwashe da mari. Sai ce, "Oga, me ne kuma?" Sai ce, "Ya ka mare shi?" Tambaya yayi. Am I stupid?
I'm not stupid.
Ya ce, "I'm not. So aka me yasa za ka mare shi?" Ka gani? To ka duba irin wannan halayya ne kirki na manyan jami'an tsaro.
Wallahi
Ka gani? Ba ko ina ake samun ire-iren ba.
Wallahi Aminu, sai kana
Kuma duk wanda ka ji na cewa ka san ko ni wallahi Ai in kewa ne wallahi ba sai ka bayyana ba.
ba kowa ba ne. Ba kowa
Ana ganin kamar an san ko kai wane ne.
Ire-iren waɗannan matsalolin na mutane yana da ban mamaki. Za ga mutum ƙiri-ƙiri zai ci zarafinka, zai ci mutuncinka, zai wulaƙanta ka, amma abin da kaga, misali abin da kaga na ɗin can ɗazu, na ƙoƙari na danna zuciyata, na yi haƙuri, na bar ma Allah, ƙarshe na gane ba kowa ba ne shi. Shikenan na kira 'yan sanda, 'yan sandan Kawo a lokacin da na kira su, suka zo wurin, me ya faru? Na ce to kun ji, kun ji ga abin da ya faru. Shaidun gani a ido suka gaya masu ga abin da ya faru. A to ni yanzu me nake so mu je station? Na ce ni ban je station ba, gashi nan dai a yi mai abin da ya kamata. A nuna mashi abin da yake daina cin zarafin mutane. Ka fahimta? To ire-iren wa'innan, Aminu, yau idan da ni na yi fushi,
Ka ɗauki doka a hannunka.
Na ɗauki doka a hannuna, kaga abin ba zai yi kyau ba.
Sosai.
Abin da muke roƙo su kuma shine kamar ta maganar ka, idan an kawo ƙarar mutum, wani abu da ake cewa wai da kaga mutane sai suna tsoro a yi faɗa da kai, a zo a kawo ƙara, idan an kawo ƙara sai a goyi bayan wancan saboda ana ganin cewa kamar shine mai gaskiya saboda ya fara kawo ƙara. A'a, akwai masu bincike. Aikin ɗan sanda akwai tsari. 'Yan sanda suke rubutu, suke bincike, har wani investigation room suna ko investigative ne ko investigation ne.
Yawa ɗan ɗaki haka masu ɗan bencina haka za a je a zauna.
wani crime Suna kiransu crime office ne ko? Nan ake investigation.
Abin interrogation room haka dai za ku shiga ɗan yi tambayoyi haka da sauransu.
To nan za ga an shiga haka ɗan yi tambayoyin da ya kamata a yi a binciken ya kamata ma ɗan ƙwanƙwashe ka kaɗan ka ɗan yi bayani da ɗan tattaɓa wasu 'yan wuraren haka. Za a ɗan ƙwanƙwashe ka dai kai bayanin wanda marasa gaskiya kenan fa. Dan wani mara gaskiyan sai an ɗan taɓa shi.
Kafin ya ake
Kafin a gano abin da kenan. Ka fahimta?
Amma duk da cewa shi ma mun ce akwai rashin ƙwarin cewa ƙwararrun su wallahi ba sai sun taɓa ba, duk iyakan taurin kanka Wallahi zaka
Daga tambaya ne kawai. Daga tambaya za su faɗa, za ka gane abin da kenan. Saboda haka, Aminu, abin da muke magana shine har kullum mutane su ji tsoron jami'an tsaro. Kullum jami'in tsaro idan har ya bi ƙa'idar aikin shi mutumin kirki ne, kuma jami'in tsaro ba abin gudu ba ne. Su kuma jami'an tsaron su riƙa yin adalci, suna yin abin da ya kamata. Kar kuma na biyun su, kowaye kai duk matsayinka, kar ka goyi bayan rashin gaskiya. Matsayin da Allah ya kai ka, akwai ran da Allah zai tsiye ka, zai tambaye ka. Za a zo da kai haula jahannama jisiyan. A durƙusa ka zo gaban wutar jahannama. Idan kai ba daidai ba, wasiƙar lazina kafaru ila jahannama zumra. Saboda haka abin da ka sani, kai jagora ne, shugaba ne, an ce Mustapha ya ba daidai ba, zaune da ni. Tambaye ni me ya faru. Zan iya gaya maka ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza. Idan kana kallon mara gaskiya, ai daga idon shi ma kana ganewa, Aminu.
Sosai.
Daga idon shi kana ganewa. Duk lokacin da zai ƙarya zaka gane. Zaka gane. Ka fahimta? Kuma suna da wannan ƙwarewar. Amma abin da ya sa wasu ke tsoron kai ƙara ko zuwa ga jami'an tsaro saboda gudun kar ka je kai daga baya ka zama, bari in baka wani ƙaramin abu da ke faruwa ko kuma babban abu ne ma na baƙin ciki. Abun baƙin ciki a ce wai yau an wayi gari ko an yi haɗarin mota ko an yi wani abu ko an yi ma mutum rauni, ka je ka kai shi asibiti sai a ce wai ka je ka kawo jami'in tsaro. Abun ne yana ƙona mu rai. Sai ka je ka kawo, wani kuma yana tsoron ya je.
Sai a ce ai kai kai kosin kuma.
Ka fahimta? Na taɓa baka labari. Na taho haka ina tafiya a mota ni da wani abokin aiki na Bashir Haruna. Ma tafiya haka a mota, ni ke driving. Wallahi ni ban gani ba. Daidai Lagos Street by Kano Road. Na dai ga wani a nan ya daki wata mota haka wurin direban, ya ce mashi ka taka ni. Sai direban ya ce mashi ka yi haƙuri. Cewa ka yi haƙurin nan kawai sai Bashir ya ce min sun ɗauka. Shi da ke yana gefe. Ashe da wannan ya ji hankalin direban sai na can gefen kawai fif sai ɗauke mashi waya.
A'a, subhanallahi.
Babban waya. Sai na ce to yanzu za mu bi mai motar ne mu ce mashi ɓarawo ya ɗauka mashi waya, ko kuma za mu ɓarayin ne? Sai na ce Bashir mu bi ɓarayin. Sai muka bi su, muka wuce su haka.
Muka wuce su, ina kallon suna ba san mun bi su ba. Motoci kuma suna wucewa. Muka dan ba su tazara kamar tafiya da wajen minti 3 haka can. Sai na je sai na parking, sai na dawo. To da yake ban rasa yar wata yar wuka haka a cikin mota ko wani abu haka, ina da wata wuka mai uwa da ya ne. Zaka kana goya yar a jikin uwar. To sau na kan aje ta kaso lokacin ana haɗari. Misali zaka zo an yi accident, ana nema a yanka wani abu, a rasa abin da za a yanka.
Ko Shi abin da belt haka, seat belt da sauransu.
So duk za ga ba mu rasa dai wani abu dai mai dan kaifi wanda za ka yi amfani da shi. Ina cire wuƙar sai na sata nan ɗina. Sai muka dawo. Su kuma sun taho har da wani shi dan koren ne ma, shi ba shi sata ma ya gani yana ci a bashi nashi. Shikenan sai na timing shi ainihin wanda ya ɗauki wayar. Ina zuwa, tunda kaga za mu zo mu guji juna ka mu wuce. Tunda dai mun je cikin mun parking mun taho.
Eh, ba su ba su da wani tunanin wani abu a kanku, eh.
Yawwa. Wajen su biyar ne haka. Kawai ina zuwa gab irin na dan shafa kaɓar shi kamar zan wuce saka. Kawai caraf sai na riƙe shi. Na yi mai wani riƙon da ina tabbatar maka sai dai Allah ya ƙwace shi. Ko matse ka ne gaji? A dala matse ka.
A'a, na gode.
Gam na riƙe shi, Aminu. Da na riƙe shi sai na kama wannan hannun nashi. Sai na kai nan ɗina, kaga na riƙo shi haka. Sai na kama hannun shi na taɓa mashi nan. Na ce, kaji abin da ke nan ko? To ka natsu. Da ya shafa na ji dungun nan guda biyu. Ya ɗauka bindiga ce sha sha sha. Kawai na gaya ba, kawai sai ɗaga hannu. Shi kuma can ɗayan sauran guda biyu, sauran guda huɗu da suka ɗaga hannu, sai biyu ma suka yi ƙasa. Sai masu taurar su gudu. To Allah ya sa jikin wani banki ne 'yan sanda suka zo aka riƙe mana su, muka kama nan 'yan sandan banki. Ƙarshe ga wata mota ta jami'an tsaro, sai muka sa su a ciki. Aka sa su a mota muka je. Wai abin da zai baka mamaki, bayan mun shiga can wurin, wai sai wani ɗan sanda ya kira yana gaya min cewa wai zan kawo kuɗin da za ka kaza kaza kaza. Na ce ba kuɗin da za ka kaza, eh ni in baka kuɗin da za ka ce da ya ce wai eh ya kamata kuɗin kaza, sai dai ma keɓe ni a waje.
Ha. Kai da ka taimako?
Taimako ma na sai da rai.
Me ko a maka godiya in ma son samu ne bi a ɗauko ɗan abin hasafi a baka?
Sai na ce to bari in ga mai gidanka gaba ɗaya. Bari in je in ga oganka a sama. A'a, ai kaza kaza, ka gane ai kana ƙoƙari ma, ai aikin da kai ma yafi na jami'an tsaro, waye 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 waye. Na ce ka bari in je in ji abin da zan ba da daga sama.
Yawwa.
Na ce irin ku ne kuke karya ma wasu gwiwa.
Sosai.
Suna ganin abin da ya kamata amma suna shakka zo sami ku su kawo ƙara. Ka fahimta? Shine fa nan ya dai da samu ya lallaɓa ni. Aka buga waya ta wancan mutumin, Allah ya sa ma wayar ba irin ba pin. Kawai ana buɗe waya a buɗe take, kawai aka duba last dial number shi, ana ganin kawai sai aka kira. Wani ya ɗauka ya ce a kaiwa ne, ce a kai ba shi ba ne. Aka ce da Allah ka kira shi in akwai wata waya da ka sai na wani, ka ce mai Allah ɗauka, ya ce akwai ɗaya layi, akwai ɗaya wayar shi. Ka ce da Allah ya zo metro a nan garin Kaduna kaza kaza sauransu. Aka zo yan sandan da ya suka bi, da yake wanda muka ba magana ma mutumin kirki ne. Shi fa wannan ka gane a zaune yake. Shi ne wai taso ya je ya ja ni waje.
Eh, shi ya ga hanyar samu.
In ba shi kuɗi. Zan ba da kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Shi yasa wasu ke gudu. Za ga an yi haɗari, ana so a kwashi mutane a je a kai wuri, ana shakka.
Kowa da zaran ya yi to shi kenan kuma shi ya shiga ciki daga taimako ka shiga ciki.
Ya shiga ciki.
Me ko a maka godiya haka a sauran shi kenan.
Ga abin da kai a taimaka, a sai ka je ka kawo jami'in tsaro, su kuma jami'an tsaron sai a tsaya na ta ƙwace. Yanzu na baka misali, wata rana akwai an ce wai idan aka yanka mutum haka hanjin shi ya fito waje in ya sha iska ko? An ce wai Mutuwa ya haka aka ce ana abu nan.
Wai kamar yana mutuwa aka ce.
To ni dai na yi gyaran hanji. Ka gane? Ka san ni Dr. Mustapha ne. Kwarai da gaske ni likita.
Kuma da ke dama ka iya fiɗa rago.
Eh, likita ne. Wata abin da ya faru wata rana, wani yaro ne matashi ya fallo a guje daga Leventis Runabout yana gudu wajen misalin kamar ƙarfe 6 na yamma haka. Gudu yake yi tun daga Leventis da hanjin shi a hannu haka, ya riko hanjin cikin shi a nan ya riko su.
Subhanallah.
Yana gudu yana sauri daga can Leventis ya zo Magajin Gari, 'yan sanda ya kawo ƙara.
A'a.
An farke mai ciki.
Me kun ya nufi asibiti?
Yana gudu ga hanjin haka a riƙe ya riko su.
To ba asibiti ya kamata ya fara zuwa ba?
Gudu yake, yana gudu, yana gudu, yana zuwa daidai Ibrahim Taiwo ba Ahmadu Bello sai faɗa wurin, jini ya kwashe shi.
Subhanallah.
Hanjin suka watse a wurin. Aka kira na zo, ina zuwa na kalli hanji, na ce to kaga dole aiki likita na tashi a wurin. Na zo na dan samu ruwa haka na gwaggwanke su na gyara mashi, Na ka san ba ma rabo da hand glove a mota. Duk irin abin na gaya maka, sau kamar na baka labari kwanaki, Dr. Ahmed Isa, Ordinary Ahmed Isa. Ai na baka wannan misalin. Lokacin na gaya maka yana Kaduna, yana da wata mota, aikin shi kenan.
Ɗaukan masu abin
accident ne, kaza kaza, waye waye, mota zaga duk jini saboda ɗaukar wa'innan mutanen. Na baka misali kwanaki, wannan matakin da ya kai taimako ne ya kai shi wannan matakin. Haka ya dinga wannan aikin wahalan, haka zai ɗauki mutane ya biya kuɗin su ya wannan, to irin wannan abu. To wallahi na gaya maka Aminu, da na je na ɗauko hand gloves, dama ina da abin nan kwalin shi a mota. Na sassa Dr. Mustapha, na sassa, na ɗauko face mask ina na sa, zan shiga tiyata kenan. Na zo Na ci a bafi wata.
Akan titi.
Ga hanjin na akan kwalta fa. Na sa ruwa na wanke hanjin haka na ƙasan da ke jiki, na wanke, na fara mai da su ciki, ina jera su, ina tura su, ina suke shiga Allah kaɗai sani.
Ke dai kawai su dai su koma.
A likita na a Su koma ciki, ba dai a ciki suke ba. Kuma suka fito, to su koma inda suka fito. Na dinga tura su, na dinga tura su, na dinga tura su, suna koma, suna shiga, suna shiga. Da na gama koma haka, na mai da su haka gaba ɗaya, sai na ja kawai ina sake full, suka sake dawowa.
A'a.
Suka bata mure, na ƙara mai da su, na maida, na maida.
Ba ka nemi ɗan kwalin wata ka ɗaure ba?
Ai barka ji abinda na yi ƙarshe da na sa, ai da na yi hikima da na sa na farko, na ɗan sa haka, sai na ɗan samu abu sai na danne, na ɗan ɗaure haka kawai, daga sun da zawo. Sai na ƙara can, sai na ɗauko, yana da boxer a jikin shi haka, sai na jawo mai sunan, na ja boxer shi a sama, ya suka dawo cikin boxer suka zuba a ciki.
Ba kai agaji ba ne shi yasa ka ga da yake mu yan agaji ne.
To Yan agaji, kai agajin hanji? Ni da ni agajin hanji a biyu.
An koya mana za ka yi duk irin wani da an koya mana a wurin
Shi na agaji ba kare ake koyawa wanda zaka miƙa da kare ka saka katako ba.
Duk mun iya komai da komai.
Wannan gyaran hanji. Kana jin aikin Dr. Mustapha? Daga sai na kira 'yan sandan Magajin Gari, Allah ya saka musu da alkhairi, nan da nan suka zo. Abin da zai baka mamaki Aminu, mutane an taru a wurin, kuma yaron da idan shi kir, ana ce Muhammadu Sani. Na ce ya sunan shi, ya faɗa ka saboda mutuwa. Me ya sunan ka? Ya ce Muhammadu Sani. Na rubuta daga ina kake faɗa komai, na ga ɗauki bayanan shi. Shikenan.
Wai me yace ya faru da shi to?
Ya ce wasu ne suka farke mai ciki a sai suka ƙwace mashi wani abu.
Subhanallah.
Ko waya ko me suka kwata ne ba lokacin na manta. Yana gudu. Shikenan na ɗauki bayanan sai na ce ma jama'a, to da Allah kun ga yanzu ko da 'yan sandan in muka kai shi asibiti dole kuɗi ake buƙata, kuma dole mu taimaka. Dan Allah mu taimaka a samu wani abu. Muna wani abu fa an yi magariba, gari yayi duhu. Akan titi Ahmadu Bello, ya ce da Allah a taimaka kaza kaza, sai wani ya cire hular shi. Fi sabilillah, fi sabilillah jama'a, wallahi abin da zai baka mamaki a lokacin nan masu 2,000, 3,000, 1,000 aka dinga zuba kuɗi.
Masha Allah.
To wanda ya nemi taimakon nan sai ya burge ni. Ya ce neman taimako, amma ni ka san ina da matsala, na gaya maka ban cika samun yarda da irin wa'annan mutanen ba. Jama'a taimaka fi, ana ta zuba kuɗi, ana zuba kuɗi. Dalilin saurin kiran 'yan sandan saboda in mun je asibitin do in mun kai 'yan sanda mu suna ansa. Ni kamar na gaya maka a baya, wannan shi mai isa ce je kai Sanjara, zan je in kai da sauransu, ban da matsala da wani, amma 'yan sandan san ga abin da ke faruwa. Tun dama shi yaron yana so ya je report ne wurin 'yan sanda. Shikenan aka fara haɗa fi sabilillahi, aka haɗa kuɗi, aka haɗa kuɗi. Shi mai ansan fi sabilillahi ya tara kuɗi a hula, kuɗi suka zo ƙaro da san lokacin shinkafa an cika ta.
Suka yi tudu.
Ina ta kallon shi tun da na ga ya fara tafiya yana cewa fi sabilillahi jama'a, yana miƙe titi, shi mai ansan fi sabilillahi kawai da ya ga dan ba tazara kawai ya kifa a kan shi.
A'a. Ya wuce.
Eh.
Subhanallah. Ni sake mutumin kirki.
Ka san abin da bai manta, tun da kamara ce a hannuna, na riga na yi zoomin din shi, ina kallon abin da yake, ina ɗauka, na ɗauki idan shi, ina kallon idan shi na rashin gaskiya. Ka san dai kana aikin kamara akwai abin da kake gani in dai ba sai an ga in ma mutum kana ganewa. Shi yasa ko wajen ɗaura aure zaka tun wani lokaci da muna kama barayin kuɗin malamai. Ka fahimta? Zaka mutum da kamara yana aiki, yana kallon cin kamara ɗaukar nan wurin. Na sha ɗaukan a kawo kuɗi gaban malamai a tsakankanin za a ɗauki kuɗin, amma ni na ɗauka na gani.
Kyamara tana kallon wurin kan wata juya kamar shi ne shi mai ɗauka.
Kai yake kallo.
Kai zai kalla ba kyamarar zai kalla ba.
To haka na ɗauka, na sha ɗauka, in an zo na ce to ga malam wani ku duba kaza. Yana na irin wannan tonan sililin ko gidan biki a yi sata lokacin ana taron suna ko na baka yi sata, kai ka ɗauka za a yi.
Ana kiran ɗaukan ayi wani kwabarcin suna.
Wani a wurin kana gani sai ka gani ga abin da ya fito. To ina ta bin shi da kamara haka daga nesa, na ga idan shi ba alamun rashin gaskiya, kawai ya kifa hula akan shi. Yana kifa hula akan shi kawai sai ya ɗau titi. Sai ya ce a je a kama wancan mutum. Aka je da gudu aka roƙo shi, 'yan sanda na zuwa suka sashi a mota, ana cire hula ga kuɗi sharar a ƙasa.
Yan sanda suka sashi a mota, muka kwashi kuɗin muka yi asibiti. Muka kai shi asibiti wajen misalin ƙarfe kusan 8 na dare. Akwai wani likita da ya ce mun, ya kalli yadda halin da yaron yake ciki, sai ya ce mun, "Mustapha, ku yi haƙuri da yaron nan."
A'a.
Ya ce, "Ku yi haƙuri da yaron nan kawai, abinda za ku yi gobe ka je ka sanar kawai, gobe ku zo ku ɗauki gawar shi. So yaron nan zai wuya ya tashi kawai."
Hanjin ya bini da walgwalu.
Sun ma yankwane.
Kuma ga Dr. Mustapha
Ga Dr. Mustapha ya gyara su. Aka ɗauko irin wannan stretcher ɗin na haka, aka sa shi a kai yana kwance na ƙarfe. Ina irin kai fiɗan rago, wani jini da za ga in an gama cire kayan ciki. Haka jinin ya taru a jikin hanjin, gashi na a cikin wannan ƙarfen yana kwance. Ga hanji turus a haka, ga ha yi haka yana shiru. Can na ce Muhammad Sani, sai ya buɗe da ƙire ce min na'am. Na kasa bar asibiti na Aminu har ƙarfe 1 dare. Doctor ya ce min yanzu ma wanda zai yi wannan aikin ba kowa, da Allah mu yi haƙuri ko gobe. Saboda wannan ya riga ya samu matsala. To ni mamaki ne wannan wanda likita ya gaya mu a lokacin nan.
Ya cikin su ba wani zai ba wani shi ai abin akwai abin on call ai.
To ai Ai wani
Doctor on call suke kira ko menene? Wanda yake abin duk wani abin ya faru shi for abin emergency za a kira shi.
Ai wani abu ka dai bar shi kawai a jami'u. Da muka ba da shi, garin Allah ya waye da safe, na tafi daidai ma da sanyin gwiwa, saboda dole zan je ɗauke da hoton gawan mu zo mu haɗa mu sa mai cigiya. Ina zuwa, ban ma je asibiti ba saboda ina da program da safe, har na yi bayani ma lokacin a TV cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, saboda haka ba mu san halin da ke ciki ba, za mu je mu gani asibiti mu ga abin da ake ciki. Ban dai faɗi mutuwa ko na ba. Na je wajen ƙarfe 2 rana bayan azahar haka na tafi asibiti. Ina zuwa sai ita shugaban asibitin ta zo, aka ce ai ni na kawo shi, sai ce to amma za a shiga da shi tiyata. Wallahi bai mutu ba.
Kuma
Har garin Allah ya waye yana kwance a wannan wurin, kace mama me ya ce ma na'am. Shi ne ake ce ma zakaran da Allah ya nufa da cara.
Lalle kam.
Ko ana mazuru ana shaho su yayi.
Wata ya jira in ma aiki ne a zo a fara din dai.
Wallahi idan shi kir, kana magana zai ansa maka. Ana shiga da shi tiyata, aka zo, ina zuwa aka ce min yanzu aka shi tiyata, ana ci ana mashi aiki. Bayan fito da shi aka shi emergency, na je na gan shi. Muhammad Sani ce min na'am, ma gaisa, ya jikin lafiya, alhamdulillah. Na ce a taurin rai wannan yaro. Muka zo muka ba da sanarwa a talabijin. Ban ba da sanarwa, wani kawun shi ne kowa ya zo. Yana zuwa ya gan shi a ganin asibiti, ce wane, yaushe ka fito daga prison?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaushe ka fito daga prison? Ya ce maka kawun, don Allah wannan magana bace tukuna, bari mu gama samun lafiyar shi. Mu ba a prison muka gan shi ba, mu mun gan shi a hanya ne yana gudu zai kai ma 'yan sanda rahoto. Kaga ana inda bai da gaskiya, ai ba zai ma yi tunanin zuwa wurin 'yan sanda ba ko?
Gaskiya ba zai je ba.
Na ce to kaga ni na gan shi zai wurin 'yan sanda ya kai kara, idan guduwa ya ko na bai faru ba zai je ba, amma ka bar shi. Aka zo da ya samu sauƙi, ƙarshe ya zama ɗan asibiti. Ya zama masu aikin shi nurses na asibiti, za a aike shi nan, a aike shi nan, ya zama ɗan gida.
Sauƙi.
Ya warke. Dan ni wata da na gan shi muka gaisa, ban ma gane shi ba. Ya gaishe ni, sai na ce a, sai ce na gane shi. Na ce wallahi ban gane ka ba. Sai ɗaga min ciki, ya ce ni ne wanda ka taɓa ɗauko nan da aka yanka min ciki.
Ga abin nan aiki
Ga ɗinkin. Eh, na ce ayya, Muhammadu Sani. Ya ce wallahi ni ne. Ce, oh, ikon Allah. To ka ji an ce tsintaccen mage ba ta mage. Yana zo ya zama ɗan asibiti, su aike shi nan, a tura shi nan, irin ya zama ɗan aike a wurin. To wata ran irin kasan za ga akwai masu halle ɗan zuwa asibiti suna ɗan yin alheri haka. To yana kwanci, saboda yan asibiti an saba da shi, suka ci ato kuma dama shi ma taimako yake nema. Na ba shi sai wata su ci ato ka ɗan kwanta nan kawai, sai a abun nan. Ana ba da wannan kuɗin da ya cafka.
Shi ke ne balle.
Ya haɗa da nashi da na wani, kawai gudu ya ba asibiti.
Dama dama yake nema.
Dama yake nema. To abin da yasa na baka wannan misalan, yau inda a ce mun tafi ko kuma ba ni na kai ba, ko za a ce dole sai mun je mun kawo ɗan sanda. Idan ka je ɗauko ɗan sanda, su kuma su kama maka wasu tambayoyi kaza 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 da sauransu. Akwai wani PRO na asibitin Sanjarat, asibitin Fada kenan ko? Idan muka je kai masu mara lafiya, na farko muka kai shi asibitin Fada, ba a tambaye mu kuɗi, ba a tambaye mu komai, za a anshi mutum kawai, ran shi ne farko.
Abin da ya kamata kuma ke.
Sai nake tambayan PRO
mutunta ran ɗan adam.
Na ce mashi, wannan asibiti naku gashi dai asibiti ne ba na musulmai ba, in an kawo musulmi an kawo kaza, ku dai kokuwan ku shine a samu rai. Sai ya ce, Mustapha, Ai mu ran shi ne farko kafin wani abu. Duk an gama sai a yi lissafi a ce to an kashe kaza ko kuma a neman kaza, amma farko rai. Ba za mu taɓa aje mutum gashi mace a sai an kawo kuɗi ba, wallahi ba sai. A dai wancan lokaci da na sani, tunda mun ta mu'amala lokacin can muke kai masu.
Mamaki hai, ai irin wannan in ka ga haka da wuya su canza gaskiya.
To ka gani, har na so ni ma a lokacin nan in yi rijista da asibitin, saboda abin yana burge ni wallahi.
Kuma asibiti kowa suke an duk 'yan Kakurin nan da sauransu ɗin nan suke abu.
Kowa ne za a ansa. Ranga-ranga in ka kai mutum a lokacin, wallahi daga zuwa kawai za a je a shi mutum a je a ba da. Ba zan manta ba, mun taɓa zuwa ɗaukar labarin wani yaro shi ma a lokacin a na asibitin, wanda yaro ne ƙarami da bai wuce shekara 2 da wani abu ko 3, zai wuya in ya kai ma shekara 3 yaron ya zai kai 3. Baban sun rabu da maman shi haka, sai yaron yana hannun maman, ya kai baban ya je, wai aka ce baban ya watsa ma yaron acid. In baka manta ba, mun sa labarin lokaci a gari ya waye. Yaron za ganin gaba ɗaya haka ya ƙone haka, har shi yaro likitan ya ce zai wuya ba irin yaron ya riga ya mutu.
Subhanallah.
Ƙaramin yaro. Amma abin da zai baka mamaki, muna asibitin, kai malam, kamar soyayya domin Allah. Idan mace na son ka, tana son ka ne. Mahaifiyar kakar yaron ta wurin uba ta zo ta zauna tana tare da uwar yaron, suna jin yaron asibiti. Yan uwan ita yarinyar, matar maman yaron kenan, suna sukan baban yaron. Maman shi miji ta ce ba ɗanta ba zai yi haka ba, zai uba ya zuba ma ɗan shi acid. Ita ma matar ta ce mijinta duk da ba sa tare ta mai adalci ba zai yi haka ba.
Allah sarki.
Wallahi.
Duk da ba sa tare.
Wallahi ba su tare. Ta ce wallahi ba zai yi haka ba. Ta ce ba zai yi ba. Yayyanta suna zagin ta ga ta ga asibiti. Ta ce wallahi ba zai yi ba. Kuma an yi baran baran ba a tare. Ta ce ba zai taɓa watsa ma ɗan shi acid ba.
Allah sarki.
Ka ji shaida domin Allah. Ta ce ba zai yi ba.
Ba a duba wai me ke tsakanin.
Eh, saɓani ko waye. Sai suka ce tana goyon bayan maman mijinta ne. Ta ce a'a, ina faɗa domin Allah ne, ba zai
Kuma irin wannan ka samu yan abin hasada suka ce ai tana yi ne don a mai da ita.
Wai ba ta ce ba aure tsakaninsu ba ta kuma ba, amma ta ce ba shi ba ne. Ta ce ba zai yi ba.
Allah sarki.
To kaga wannan abin ya ja hankali na, Aminu. Abin da suna baka wannan misalin na ba wannan labarin saboda jan hankali ne ga wasu daga cikin ma'aurata, maza ko mata, zama masu adalci a tsakankaninsu. Zama masu adalci a tsakankaninsu. Misali, wannan abin da ya faru a Maraban Jos, ai ka ji firar da ake da mijin, irin kalaman bakin shi, duk abin da ke faɗa kan matar shi magana ce ta arziki.
Sosai.
Shaida ce ta ƙwarai. Kaga inda ba ta yi halin ƙwarai ba a wannan abin, ai ba zai mai shiga damuwa ka ba.
Sosai.
Duk da ya ce uwashi ce. Amma ka ji maganganun har ya fita ta mai fata alkhairi, har ta ce ai muku cin baban kaza kaza da sauransu ba. Ka gane? Ta kuma yi abinci ta ajiye. In wata ce dai ka za ta ce maka ta tafi ta da mahadara. Sadaka in ka dawo. Amma ta tsaya ta yi girki, wanda yin girki shine dan tsaye da ita ya kawo tsaiko.
Shine ja mata, Ya kawo tsaiko da haska ta fuska bata.
Wayancin suka tafi Aka batta bar san wajen ba. San ta ce mai gane Aminu. Abin da ya sa na baka wannan misalin saboda wata matar ba za ta taɓa ba da shaidar arziki ta gaskiya domin Allah akan mijinta ba.
Sosai, ko kuma ko da ce ga abin da ta sani in za ka ga za ka ta samu damar za ta mishi shari'a
Na gaskiya. Sai ta mashi sharri. Shi yasa kullum muke roƙon mutane kar su kai kansu ga wuta, su kai kansu ga halaka. Duk lokacin da mace ko namiji ya zo yana sukar wani, ko mata ko aboki ko wani, ku yi bincike. A mata ta mutu ne banza ce, a a a kar ka yadda ka ɗauki wannan labarin ƙarya yake faɗa maka. Ka yi bincike. Kar ka kalli wannan matar da baƙin ido ko da mummunan zato. A mijina ka an kar ka yadda, yi bincike. Ka tabbatar da abin da yanzu kaga wannan matar da ya gashi babu aure tsakanin, kuma hasali ba ma musulma bace. Ba musulma bace.
Ka gani.
Amma take tabbatar da cewa mijinta ba zai aikata abin da ake zargi ba. Ta ce ba zai yi ba. Amma wata ce ai shi ne ai kaza, a haba.
Ai dama bai san ta, so aka bai san
Bai san 'ya'yanta, ai kaza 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 sauransu. Sadaka mutane su riƙa yin abu domin Allah. Kai kai aure domin Allah, ke ma ki aure domin Allah, kuma ku kyautata mu junanku kyakkyawan zato. Kuma mata ku zama masu biyayya, masu girmama mazajenku. Ka fahimta? Wallahi labarin matan nan sai ya baka mamaki. Da zan ga wannan kasa din sai na kawo shi ka duba yadda abin ya faru.
Ta tsaya kai da fata, ta ce wallahi ba zai aikata haka ba. Da ita da maman shi bakin su ɗaya. Ne Aminu ko? Idan yau aka yi aure domin Allah, kina mutunta mijinki, yana mutunta ki, ki tsara mutunci, sai a zauna lafiya. Ka fahimta? Wannan duk cikin harshe ne na damo akan magana da muke da kisan wannan matar. Ta samu shaida a unguwarsu, ta samu shaida a wurin abokan karatu, ta samu shaida a wurin mijinta. To ke in baki samu shaida a wurin mijinki ba, ya kike so? Aminu, akwai matar ta roƙe ni tana son in ba ta miji ta aure. Shekarar matan nan ɗai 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 wajen shekarar kusan 80.
Ta yi so ta yi aure?
Eh.
To fa.
Kuma matasa suka dinga zuwa suna santa.
Kuma to tana da fulus kenan ko?
Eh, tana da ɗan gidansa haka. Ka san akwai masu neman mata saboda abin duniya.
Eh.
Wani kaga yana son mace saboda tana abin duniya, ka zama shashasha kenan. Akwai ma ana auren mace dan abin hannunta misali. Ana aure dan dukiyarta, amma dai an ce ka zama mawuciya addini.
Eh, akwai a musulunci ana
Ka fahimta? Wata in taimaka wallahi sai ta goranta maka.
Sosai.
Aminu, wata za ta yi maka amma ta gaya ma duniya. Ba kowa ke abu domin Allah ba fa. Ya maka abu ko ya ja bakin shi shiru ya san yi ma Allah, a'a sai ya faɗa ai nema wani kaza. To akwai ma cin zarafi ko cin mutunci mata ka taimaka abu kuma ta gaya ma duniya ta ma kaza. Kai ba ma duniya ba, ko da mahaifiyarka a ce matarka ta ce mahaifiyarka ai ni nake ma wani kaza, ai bai yi ba.
Wanda ke kai ne ma aka yi da ma saboda yadda yanayin mata suke musulunci ya yadda kaɗan goranta mata tana bata san misali in tana mace ɗan farkar da ita.
Yawwa. Eh. Yawwa.
Yawwa.
To amma misali ni yanzu kin mun abu, kin zo ni ba ko ka san yadda ni ɗabi'a ta, ka san ina da matsala. Ni yanzu in kai mun abu ka ce ka ni ke Mustapha kaza, to har in na ji to a duniya zai wuya in ƙara cin wani abu naka. Haka nake. A'a, na ba wa na kaza, ko mota ka bani kana goranta mun zan sauka zan ajiye ta, ba zan hau ba Aminu, saboda ni ba na ɗaukar ƙasƙanci, ban sa irin wannan abun. Mun yi magana da wani kwanaki, ina aiki a wani gidan rediyo, na bari wuri akwai ni'ima, akwai a ni ban san ni'imar, ai ina son ni'imar kuma ina cikin ni'imar, amma na bar wurin. Me kawo haka? Wulaƙanci.
Yani kamar ni ne ke kanka ba sai na ba da labarin kaina ba. Wallahi gwanda in zauna cikin talauci akan Sai an wulaƙanta ni akan wai dan dai in ci abinci za a wulaƙanta, wallahi gwanda in mutu da yunwa.
Ka gane magana? In ka ban wannan rigar Aminu, wallahi zan sa da alfahari da gadara ma zan sa, zan ce wane bani, zan ina mutunta kyauta. Aminu, ina da tsaraba da na zo ita daga Saudiya, dan ni kaga da na yi tafiya na yi tsaraba, saboda ita maka an ce da tsaraba, to sai na yi shirin tsaraba kafin tafi, saboda tsaba gogewa ita an ce ita maka sai da tsaraba. Sai ka ji zaka yi tafiya ne ce maka kawo min kaza, kawo maka, kuma shi ba fa kuɗi baka ba, amma ya ga ka zo mai da kaza. Ka fahimta?
Ko na ruwa bai baka ba.
Ba ko.
Kuma na san in ina ci a ƙauye ne aka dan tattara Eh.
ana ba mutum gudunmawa. To in ka tafi kuma wani baka bashi an ka dawo sai ya kullace ka nan ya dawo ko jallabiya bai bani ba.
Kuma sannan kaza fa na bashi.
Wani bai baka ko sisi ba, wani bai baka ko sisi ba. So kaga to jin wannan labarin a lokacin da na tafi aikin haji sai ni tsaraba. Ina ganin agogon hannun Aminu na mata 100 na siya, na maza 100. Agogo 100 100. Agogo 100 na maza, na mata 100.
Lalle kam.
Haka na siya. Na sai dabino, ina wani kwali haka na dabino mai kaman kwalin umu, babban kwalin nan. To akwai ƙananan kwalaye kaman guda ko 10 ne a ciki. Shi ma na sai 100 kwali goma goma ne a ciki. Kaji biyu. Na zo na sai wannan ruwan Zamzam, ina wani ɗan gora, ƴan ƙananan goran nan.
Yan ƙanana ƙanana na haka ake ɗan round ɗin nan.
Shi ma na sai guda 200 na siya. 200. Banda su buga ruwa su waye su waye da duma ko bari in gaya maka, saboda na tafi alhamdulillah na yi tafiya cikin wadata. Da duma haka na sai ma tsada baka gasu ba. Banda jallabiya abubuwa haka na siya.
Da ɗan kaci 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 na ci ɗin nan ko baka so su ba.
Ko ai ba ni ban sai ƙanana ba, duk abin da siya ban siyan mai arha. Haka ne siya kayayyaki na, wallahi Aminu a bayan mota nake yawo da tsaraba wallahi.
Dole ku haɗu da shi.
Saboda amma ka gane duk da haka, duk da haka sai ka wani laifi.
A sosai.
To ina gaya maka a cikin dadduman da na zo da su gaba ɗaya na zaɓi wannan, ina fita wannan zai ce dadduma in bashi haka, na dawo ban da dadduma. Amma ni ka gane na gaya maka ina mutunta kyauta. Akwai wata darakta na auren aiki a wancan lokacin ta taɓa zuwa aikin hajji ta kawo min jallabiya.
Wallahi jalabiyan da kanan sata haka nake. Amma haka nake sata zuwa aiki. Aka ce wannan riga ta ce a kyauta haka ba rigar da sata. Ina a matsa nake zuwa.
Shi wanda ya baka zai ji daɗi.
Yes. Ina mutunta wannan kyautar. Ƙarshe sai da na samu mahaifiyata ta ce da Allah ta man da duma sallah. Ta ce mun to. Na ce ki ban da duma da kanki sai ku bani. Ita sai da duman ta bani da dumanta. Ita ce har yau nake sallah akai, amma da ta wuce da na bayar da ita. Ka fahimta? Wannan da ni in ka ban abu ina mutunta shi da, amma kana goranta mu, wallahi ba hannuna kenan.
A dama ya fita ranka kenan lokacin.
Wallahi ya fita raina kenan. Ka fahimta? Sadaka mata su tsoron Allah, duk abin da zaki ma mijinki shi domin Allah. Duk abin da zaki ma mijinki, ba wai a'a shi ba ma ki buɗe ki ga ma ko kawa ko wata a'a ai ni yake ma wani kaza, kin faɗi kin zo baladaki.
Kuma duk Shi ne ai matsalan kenan.
Kin zo baladaki. Ni in maka abinci ne maka, Allah ya kyauta. So wannan muna kira ne musamman ga mata da su tsoron Allah. Akwai wanda Allah ya ba su rufin asiri, alhamdulillah, idan kin taimaki mijinki ba laifi ba ne. Wata ma ta fi ƙarfin abin da mijinta yake samu. Ka fahimta? Wata Allah ɗauka daraja tafiye da mijinta. To ki mashi domin Allah, ba mamaki a nan aljanna ki take.
Sosai.
Ai nake ɗinka mai riga, ai tubaran da ma da Aminu ya sa ni na siya. A'a, ai shi ya san ke kika sai mashi.
Kuma Allah ma ya sani.
Allah ya san shi kika siya. Amma kin zo ɓala da kika ba wani labari, me riban ki a ciki? Ka fahimta, Aminu? Ba riba a ciki.
Ka san shi da akwai son gwaninta. You know kan shi a
To aikin lada sai ka gwaninta akai. Yanzu misali kadarta mata ta ɗinka mana rigar misali. Na sa yana ta cewa ai ni sai mashi wannan rigar, ai kaza kaza kaza. Idan har na ji, wallahi har abada ta bar jikina ke wannan rigar.
Sosai. Gwanda kai ka faɗa ka kanka ce wannan rigar To ka za ka ji daɗi haka da sauransu.
mata ta sai mun.
Ita ma za ta ji daɗi misali.
Ka gane? Ni na sa wallahi Aminu, akwai wata mata. Wallahi mata ce mijinta ya rasu. Babban mace ce. Ina ganin mun je gidan na akalla akwai mota a gidan nan mai sunan mota ta fi 10. Mota ba wai jani'in jaka ba.
Je ka Ba.
A'a, mota mai numfashi ga suna a zufar jifa-jifai ne, ga suna a rufe su da rigunansu. Shi mijin ina tabbatar maka ko keken ɗinki bai da shi ba za keken lawa-lawa tuka-tuka. Haka aka yi auren. Wallahi Aminu, gunin ban mamaki, akwai da aka je haka ana falo, in kaga cikin ni'imar da bawan Allah ne ke za ka yi mamaki. Yana zaune haka sai ta zo aka gaisa da ita, ita hajiyan, sai ta dan mashi raɗa, ta sunkuya ta mai raɗa. Sai ce ba damuwa. Ka san me ta gaya mashi? Ashe ba ta gaya mai cewa yau za a yi sabisin motocin nan ba. Shine baka nake kira ta ce yau ne fa sabis zai zo. Ta ce ayya ba ta gaya mai gida ba. Sai ta shi ne ta zo ta gaya mashi, ce ba damuwa a je a yi. Motocin da shi yake hawa za a yi sabisin ba da kuɗin shi ba, ba da wani abu nashi ba, a'a, da kuɗinta da komai, Amma ta nemi izini ta gaya mashi.
Kuma sannan ba shi zai bada ma kuɗin ba. Amma ana neman izinin shi. Kai, wannan yar aljanna ce.
Kuma har yanzu ta lafiya lau, ba ta taɓa buɗe baki.
To abin da yake jawo zama lafiyan kenan. An bai kowa girman shi.
Sai dai shi ya zo Eh, sai dai shi ya zo ya ci ai hajiya ce ta ban kaza, hajiya ce man kaza. Kuma ni kaga nan wani bana ɓoye alkhairi. Wallahi amin, duk abin da aka min sai na faɗa cewa ne mun. Amma in kika kuskura ka ce kake mun, wallahi tallahi ya fita a raina kenan.
A na sani. Ah, to ba ka nuna mu abubuwa da yawa ba haka.
Ka gane?
Abubuwan da abokananka da sauran suke maka.
Zan ce ga wannan ya mun, wannan ya kaza, wannan ya mun kaza, ko matan da ke aure magana ce maka wannan mata ta bani.
Sosai.
Ko nan kwanaki na zo maka da wasu agoguna ce mata ta bani, ko ba na gaya maka ba?
Eh, har da sauransu.
Na ce ga wasu agoguna amarya ta bani. Na zo maka da su nuna maka. Har da jallabiya ce ita ta bani. Da za ta yi mun gori yau, billahi lazi har abada sun fita a jikina. Ko ta ba ta ce ai ni na bashi, ayya babu. Ya riga ya fita a raina, Aminu.
Gaskiya.
Saboda haka ka zama mutum mai yin abu domin Allah. Duk mutumin da ya abu domin Allah, to wallahi ya saka yi a wurin Ubangiji.
Sosai.
Amma ka zo kai abu kana gaya ma duniya ko kana me fa'idan shi, me riban shi? Kai ma mutum ana kallon mutum tsirara ya sa ba ai ne wane ne bashi, wane ne bani, me amfanin shi a wurina? Ba shi da amfani ne a wurina.
Gaskiya.
So Allah yana so ka yi abu domin shi. Idan ka yi domin shi ne zai maka sakayya. So kaga irin matan da ke irin wannan abun, wallahi za ka gasu da mazaje suna ganin mutuncin juna, ana mutunta juna, yana mutunta sa, tana mutunta shi, ana zaune lafiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma da an fara samun gori ko abu, to saɓani zai fara shiga. Haka muna kira ga mata da ku ji tsoron Allah, ku riƙe mazajen ku domin Allah. Sannan kuma maza muna ƙara kira a gare ku da ku ji tsoron Allah, ku riƙe matan ku domin Allah. Zaman lafiya, kwanciyar hankali, natsuwa shine aure. In aka rasa wannan babu.
Kusan daga ƙarshe muna ƙara maimaitawa, muna jajantawa, muna miƙa ta'aziyya daga Tauraruwar Arewa. Muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu ga iyalai, iyaye, 'yan uwa da 'ya'ya da mai gida na wacce marigayya ta Maraban Jos. Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya yafe mata, Allah ya sa aljanna ta zama kuma a gare ta, Allah ya sa wani zama iyakacin wahalar ta kenan. Sannan muna ƙara kira ga masu ɗaukan doka a hannu, don Allah ku kiyaye. Idan kuna zargin wane yana kaza, ku je ga hukuma ku isar. Idan kun je ga division ko kuma ofishin 'yan sanda mafi kusa da ku ƙara, ba su ɗauki mataki ba, akwai headquarter 'yan sanda. Sai ku je ku ƙara, ku nemi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar ko na inda kuke ɗin, misali kamar Kaduna, sai ku nemi Mansur Hassan, zai saurare ku. Ku je gaban shi ku kai ƙara, ofishin shi a buɗe yake. Na je muna fira da shi, idan ka je za ka shi ga kamar can, kaga can wurin zaman ka ne, babbar kujera. To nan akwai ta tirisita, za ka shi kullum a wurin a zaune. Ya ce, "Ka san dalilin zama na wurin?" Ce, "A'a." Ya ce, da an ce an canza ni, sai in ɗauki jakata daga nan sai in ƙara gaba, ba abin da na manta da shi a can.
Da sarki.
Ya ce, "Na san ni mai barin nan ne." Ka fahimci magana ko? Ku je zai saurare ku. A idan kafin nan wurin, misali kamar kuna ganin kun kai ma DPO bai ji ba, ku je wurin area commander, metro, yana ƙarƙashin shi, ku kai ƙara, za a saurare ku. Amma ɗaukan doka a hannu bai yi ba. Don Allah mu kiyaye, mu zama mutane na ƙwarai, mu tuna cewa za mu je ga Allah, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan. Da ƙarshe muna ƙara kira musamman kan magana haɗa aure. Ana yin magana muna haɗa aure, tabbas ana haɗa aure. Akwai 'yan mata a hannuna, akwai zawarawa, akwai su masu buƙata aure, akwai masu shekaru. Da Allah wanda ke buƙata auren nan fa abi ne magana.
Eh, suna mu magana sosai da sosai, ma nakan tutura musu nambo.
To ku zo masu buƙata aure, amma kar ku manta ana biya na. Ni ka san ko fatawa ta ana biya. Na gaya maka a zo fatawa a biya, in ba da fatawa. Na baka labarin wani ya kira ni kwanaki ko? Wai yana neman fatawa kan riɗi, wai an ci wai riɗi ba mai zakka. To in ba ma riɗi zakka, ni ka biyan kuɗin fatawa ta mana. Sai in maka bayani ana yi ko ba a yi. Ka fahimta? A biya malam kuɗin fatawa. So wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka
Kuma sannan wani a comment yana roƙon da kace zaka sa hoton wancan abin nan ɗin, baka karanta comment ɗin ba ko?
Ya da yake ka san kwana biyu ka sa abin da ke gaba na, ban zauna ba.
Eh, to yana roƙon alfarma, ya ce da Allah kar a saka.
Eh, to ai baka sani ba. Abin da yasa irin wannan yake da kyau, misali kaga sunana Mustapha Idris Yusuf, ni mutumin garin Kaduna ne, na yi kaza, na rubuta a rubuce na aika ga abin da nake nema, sai a sa bayani na da na nema, ni na nema fa, sannan kuma ga abin da na ce. Wannan matsala ne muna fuskantar ta. Mutum ne zai zo ya nemi alfarma, ka gan shi ƙasa ƙasa, ita sai ci maka mutunci. Ni wannan butulcin na saba ganin shi. Wallahi Aminu, akwai matan da na aurar da su, na tsaya tsayin daka, bakin rai bakin fama, ne yanzu abokin gaban su ne wallahi.
To ka ina ma bar mu ma mu ba bar maganan abin nan daurin maganan na neman aure. Duk da cewa za mu sallama ne yanzu, lokaci yayi. Ai da kai muka je neman gidaje.
Ƙwarai da gaske.
Da zan abin nan.
Ƙwarai da gaske.
Duk gidan da aka nuna mu, in dai har da farko na nuna na gaya mu, na sake na ba da kuɗin agency fee. Shikenan ya wuce. Ka duba na farko 200,000.
100,000, ƙwarai da gaske.
Ya wuce. Na zo na fa na zo na samu wani sai kuma na sake Biya.
a ƙara biyan kuɗi.
Ka gani?
Ƙwarai da gaske.
Ko sai ce sai wancan sai
To wallahi Aminu, abin da zai baka mamaki.
To akwai abubuwa da wanda yake in dai har ka biya mutum, mutum kuma ya maka aikin nan, ba wai bai maka ba. Ba kuma shi ba ne ya ce a'a wani aikin ba zan iya ba. In shi ne ya ce wannan aikin naka ba zan iya ba da sauransu, ga kuɗin ka wannan daban.
Shikenan.
Amma kai ne ka zo ka abin sunan kuma ka ci ko ai No, ba kai adalci ba gaskiya, ba kai kanka adalci
wai ba na yi. ba. Akwai wai ka je wani ka ɗauki ko ɗauki dubu sai ka ce ina bara, ke kin ga ne kamar almajiri. Kai yanzu dan Allah da Annabi, yanzu ko ni almajiri ba duka na za a yi ba. In dai zan ci jama'a fi sabilillahi. Wata rana na ɗauki mota na tafi wajajen Kujama. Na yi baƙo ne haka, sai na rage mashi hanya. Rage hanya, rage hanya, ce kai bari in ƙarasa da kai gida. Ashe Aminu ban da ko sisi a jikina. Na manta na canza kaya. Kuma ban rasa ɗan aje wani abu a cikin mota, babu. Kawai sai na faci. Bayan na soke wancan ya tafi, sai na dawo. Ina hanya kawai taya ɗaya ta sauka. Da na zo wurin mai facin na tsaya. Ina so in roƙi alfarma, na rasa yadda zan yi. Sai na samu wani mutum haka, babban mutum, ya ce da Allah rama ina son ganin ka da Allah. Ya ce aka yi ce da Allah ka taimaka min, taya ta suka sa a ɗan duba mu. Ya ce a haba haba haba. Ya ce mai fata a aje taya shi a kwance ta a duba mu. Ka gane maganan? Da ya kalle ni ya san cewa ai lalura ce.
Sosai.
To amma ni ban maki kamar almajiri ba, ce wai da ki ko 3,000 ne ko 5,000. Duk abin da zan yi adalci.
Sannan akwai na biyun su, Aminu, akwai wanda suke neman auren. Abin da suka manta shine ba wai kowane namiji ba ne ina faɗa na aure, ba kowace mace bace ta aure. Wani abun ina tantancewa, za ka bai ɗauki lokaci, ba wai na manta ba ne. Amma abin da nake so, wasu ko da wasu sun an tuna min, amma in na tashi na duba ina bin record. Kamar kwanaki na gaya maka na samu matsala da wayata, na rasa abubuwa da yawa a cikin su a ciki. Saboda haka, a'a, wance, eh, ni ce wance da muka yi magana kaza kaza da sauransu, zan gane. Sannan idan wani ya zo zan tura shi wurinki. Kafin in tura shi sai na tantance waye shi. Wata za kamar na manta da ke, ban manta da ke ba, ina tantance wanda zan baki ne.
Kuma sannan akan duba halayya da ɗabi'u.
Dole ne, ba kowa ba ne namijin aure. Sannan magana ta ƙarshe shine da muke yawan faɗa shine ban manta ba, ko ne tuna mun cewa wai da Allah ba muna manta da maganar maza masu istimna'i ko a'a, ban manta ba. Na yi maganar istimna'i ɗin nan, in kana istimna'i ka bari, yi tsoron Allah ka bari. Sannan idan ya kama ka, ka nemi magani. In baka sai inda za a baka ba, Dr. Mustapha yana badawa. Saboda haka za a baka, amma yana maza illa, ku bari. Mata ma suna yi, ku bari. Yana haifar da matsala da yawa. Wannan shine kiran da muke yi. Sannan muna ƙara kira ga mazaje masu ƙaurace mata. An sha ƙorafi. Yanzu haka akwai wani case da na ansa, wata mata ta kama ƙarar mijinta jiya. Mijin haihuwansu uku, amma yana irin ba ƙaurace mata yake ba, bai iya gamsar da ita. To yanzu a wannan rayuwar tunani ma maza yawa, Aminu, ana tunanin da za a ci za a sha, wani abun ba sai an yi haƙuri da shi ba.
Rayuwar ta yi tsada kuma samu ya yi ƙaranci.
Ya yi ƙaranci, sai an yi haƙuri. Sannan in babu, akwai itatuwa da ake dafawa. Ɗazu ma so in kama ni ka sha. Na san kai ma haziki ne. Allahu akbar. To haka za mu ja za mu shirya kamar yadda Aminu ya ambata. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna muku fatan alkhairi, kuma muna ƙara jan hankalinmu da mu daina ɗaukar doka a hannu, mu yi abu domin Allah, mu kiyaye, mu zama mutane na gari, mu zama 'yan ƙasa na gari, mu zama waɗanda za a yi alfahari da mu a duniya. Wannan shine ƙarshen magana ta. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, wa alaikum salam, malam akramakallah ya Sheikh Mustapha. A nan za mu dakata a madadin shi Mustapha da ni kuma Al'amin Sale. Muna muku godiya da kasancewa ta da mu suka kalla tun daga farko suka haskaka wannan lokaci. Mun gode, Allah saka alheri, Allah sa a yi amfani da abubuwan da aka saurara. Kada ga mana ku ƙara magana, kuma kada a manta da liking, sharing da subscribing. Ko muna godiya ga members mu da subscribing membership. Duk wanda ya sani ba, kullum muna ƙara saka link na yadda za ka je ka yi abin nan. In baka sani ba kuma sai dai ka yi mana abin nan comment, insha Allah za mu ansa maka insha Allah. Mun gode, Allah saka alheri, sai wani lokacin.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara,
Shahara.